Bayan sallah cewa mahaifa su kula, masu ungunne hakkin al'umma ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama kuma yana nan bisa ga kanku. Matakin farko, ku kula mahaifan yaran nan da baƙin nan, in baƙi ne ka zuwa tare da suwa, babu wanda ba a sani ba cikin unguwa. Ku fara daga matakin shugabanci, a kira iyaye a ƙara faɗakar da su haka. Wuraren salloli na unguje, mai anguwa ya raba wannan magana ya taimaka ma addinin Allah. Wannan musiba ce da in ta game ma kowa fa ba ta ƙetare mai hali da mai mulki da ɗan talaka da wanda ɗan mai hali, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, in ta sabko to gamewa ta kai. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan. Ku ji tsoron afkuwar fitina, wallahi in ta sauka ba za ta shafi waɗannan da suka kawo ta su kaɗai ba. Saboda haka ku kiyaye masu ungunne. To sai a taka ga mataki na gaba, shine matakin hukumomi. Ƙaramar hukuma ko wata tana da uban ƙasa, hakiman nan ya tara su ya faɗa musu ga matsala, musamman wuraren da a asalin wannan matsala. Bayan haka nan jami'an tsaro su shigo cikin tabbatar da waɗanda a cikin goyon bayan matsalar. In suka ga waɗanda ba su goyon bayanta suna tsaye bisa ga gaskiya, to za su ji tsoro su ja da baya. Gwamnati tana nan ta fara. Bayan nan kira na ƙarshe shine malamai. Malamai na ambata akwai malamai cikin goyon bayan matsalar, masu ba da waɗannan na ƙulƙulla da wasu asirce-asirce na banza. Don duk asirin da za ka gama da jini cikin musulunci asirin banza a suna ne, na kafirci ne ko wata najasa. Don haka malamai masu huɗubobi bisa membarori su tunatar da mutane, malamai masu tunatar su a cikin masallatai irin waɗannan juma'o'i su ɗau mataki har a gaba ga wannan musiba. Malamai waɗanda ka wasu a cikin ungunan su da asuba ko bayan magariba da isha'i ko wani lokaci da sun ka keɓe su yi faɗakarwa akan wannan matsala. Saboda mi? Saboda yanzu muryar malamai in suka gamu sun kai sha ga matsalar ga, wala kowa sai ya ji tsoronta. Kowa, Allahumma sai in yana da wani ɗan romo da suka lasa ƙarƙashin wannan abin. Don kuma mun ce akwai malamai. Ha, sun gabani yanzu sai ɗan Fodiyo ba ya faɗa da irin su ba, wanda ka ba da laƙani a rubutu da jini, ba nurul albabi na nan ba, ba bayanin bid'a shaytani ya tuna nan ba, su iya sunna cikin babin magani. An sai ɗan Fodiyo ya faɗi cewa dole magani ya kasance bisa ga sunna annabi, sannan kuma a yi shi bai saba ma wani abu da Allah ta'ala ya haramta a yi ta'ammuli da shi wurin magani ba, wanda jini bai cikin abin da aka magani da shi. Haramtattun abubuwa irin giya da manyan ƙwayoyin da aka sha ba a magani da suwa, bale a yi da maniyi, bale a yi da tsari, bale a yi da kashi. To duk akwai mallamai masu ansa sunan mallanci da ka ba da muggan asirrai da na ƙulƙullan banza akan waɗannan abubuwa. Ko a ƙetare a ce mutum ya yi zina da mahaifiya sai bale an ce kai da wata tsohuwa, bale an ce kai da mahaukaciya, zai sai gaba ko nuna ba. Ko a ce kai da jaki ko tunkiya ko akuya, duk sai mutum ya gaba ko mina ba, wai su ba dabbobi na ma ba mutane ba. Ga manzo Allah ma game da dabba a sadu da ita cewa yayi ma'aikin Allah cewa yayi Allah ya la'ani wadi albahimati, la'ana Allah wadi albahimati wa la'ana Allah man nakaha yadahu. Manzo Allah ya ce Allah ya la'ani mai saduwa ko ya saki dabba. Allah ya la'ani mai istimna'i ya riƙa al'aura ta yana ta matsa yana ta matsa har shi ne da har shi biya buƙata ta. Don haka al'umma wannan kira ya zama cila. Bangaren jami'an tsaron binciken kuɗaɗai irin EFCC su ko su bibiyi akawun na mutane don sun san wanda suka su bibiye su. Sun sani.
Yau in kana bisa wata kujera an ka taso ka gaba, sai ka yi mamakin duk da gilin da ka saye ba Najeriya ba, sai an haɗa maka sai. To su ma waɗannan yaran ku bincika account ɗinsu, ku yi blocking nasu, sannan ku ba jami'an tsaro masu hakkin binciken ayyukan nan na asha don su kai su ga inda ya kamata a yi musu hukunci. Amma babban abu shine a yaya ta girman matsalar nan. Musiba ce, bala'i ce, fitina ce mai canya imanin mai imani bai sani ba. Mu niyyar sallah ga bayan Allah mace ce, Allah ya mata gafara. Saboda haka bayan Allah, Allah ya riga ya kawo mu ƙarshe, ana ƙarshe na rayuwa da kuma ƙarshe na duniya. Wallahi waɗannan musibbu ba za a taɓa rabuwa da su ba, amma Allah wanda ya ɗaukaka kuma yana tare da masu imani. Ubangiji ya yi alƙawari cewa duk mutumin da ya yi hoɓɓasa, ya yi ƙoƙari, ya yi mujahada cikin hanyar Allah, to shi ko Allah ta'ala yana tare da shi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina. Duk waɗanda suka ƙoƙarta ga daƙile wata ɓanna irin wannan mai sanya imani nan da nan, Allah ya ce wallahi sai mun shiryar da su ga tafarkin mu mai kyau. Ma'ana ba za su zama cikin duhu ba, ba za su ɗegu ba, ba za su jawo ba, ba za su yi talalaciya ba da izinin Allah. Kuma Allah ya ce wallahi Allah yana tare da masu kyautatawa. To waɗannan yaran, kamar yadda na ambata muku, 'yan shekarunsu ba su wuce 20 zuwa 25 ba, ba kasafai sun ka kai shekara 30 30 ba. Masu 30 cikinsu 'yan kaɗan ne. Amma saboda rashin kula da addini da rashin sani da jin tsoron Allah, shaidan ya buɗa musu wannan hanyar, wanda yanzu kusan kowa ita ta sha ganin in bai bisa ko bai da to ba ma musulmi ba ne, ko kuma bai ma ji daɗin duniya ba. Kayan son sai kana jin kuɗi ba san ina sun kai to ba, suna bugun gaban babu mai iya musu komi. Ina Adawa, ina Samudawa, ina Fir'auna, ina bayan Allah da suka ja da Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce tilka buyutum khawiyatun lam tuskan min qablu. Ku kalli gidajen su ga sunan kwamfar, suna empty empty kamar ba a taba zaman su tun da ɗaya ba. Allah ya wuce da su. To wani ne zai buwa Allah in an koma ma Allah? To amma sai da niyya mai kyau, sai da ikhlasi, sai ka yi niyyar cewa lalle aikin nan da za ka yi, akalla ko na faɗaka so ne, za ka yi shi don Allah, ba da niyyar tona ma wani asiri ba, sai dai da nan ya dawo ma hanyar Allah. Kada Allah shi la'anai yana tinkawan shi musulmi ne, ko da yaka tahiya lahira sai shi isko shi ba kowa ba ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Za mu gabata ga ayyukansu da duk sun ka aikata, in ji Allah. Suna ganin kamar su musulmi ne, kuɗin a gina masallaci, a gina makabarta, a taho a gina makarantu, a taho a ba malaman da kazaman su lahiya lau kuɗi, a ɗiba a kai wani Makka ya sai umra, a wa wani kaza, a wani kaza. Mutane na ta ganin kamar abin ƙwarai ne suka yi. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, kawai sai mu gabata zuwa ga abin da sun ka aikata na wasu ayyuka daga cikin ayyukansu, faj'alnahu, sai mu mai da aikin nan nasu haba'an, matsayin ƙura, mansuran, wadda an ka watse cikin sararin sama iska ya ɗauka. Saboda Allah tsarki gare bai karɓa sai mai tsarki. To babbar matsala ita ce, wani lokaci al'umma tsoro gare ta. In ka ji tsoron aljani, ina mahalicin aljani? Suna nan ma Allah ba. Sai ka riƙe azkar, ka yi da safe, ka yi da rana, ka yi da marece, ka yi da dare, babu abin da ka cin ma sai ƙaddararka. Don haka kakka ji tsoron ce sai malam ya ji tsoron Allah. Sannan in mallan kake, kakka koma ansa kalmar gaiso sai malam. Ka biyo ga unguwa ce sai mallan, sai ka ce titi ko ka ɗaga hannu, to kana hazama cikin su. In mallan ya yadda mallan kake, assalamu alaikum zai ce maka, ko shi ma gaisuwar Bahaushe ka ansa abinka, Allah ji kan mallan. Amma sai malam babu. Kakka yadda ka koma ansa gaisuwar sai malam. Sannan ka yi kaffa kaffa da taka tsantsan game da lamarinsu.
Suna ta'ammuli, ba ya ce tsagi gaskiyar mai ko suna ta'ammuli da iskoki, don shi sun ka zaɓi zama cikin makabartu, suka zamna cikin wurare makabartu na cikin wuraren da shayaɗinin jinni ka zama. Ma'aikin Allah ya tabbatar da haka. To a kiyaye wuraren batsa suna nan birtik. Mun ce kowa ya aikin da ya dace. Mahaifin ne su bincike 'ya'yansu, masu ungun ne su binciki talakawansu, don kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin ku makiyaya ne kuma abin tambaya kuke ga kiwon da Allah ya ba ku. Masu hakiya uwayen ƙasa su binciki hakiman su ga matsalar nan, su yi taro da su, su faɗa musu matsala ta samu cikin wurare kaza da kaza da kaza, a kira mu mahaifan iyayen nan tare da yaran nan tare da wasu sun yi ƙarfin mahaifansu. Kamar yadda misalta ma wani ya rantse ma mahaifiya ce, ya rantse mata da Allah har Qur'ani ya daha ya bari, amma Allah in ta yi ta sai a sa kwaɗo da baya sai sun gama abin da suka yi da abokan hulɗa sai ta wannan afin, sannan a buɗe kwaɗo abokan hulɗa sai ta dawo a ba ta kuɗi, kuma cikin tausayi sai ta karɓa don babu da za ta yi. Ta waye gari babu abinci, rana babu abinci, dare babu abinci, ga lalurar cisuwa, ga shasuwa, ga magani, ga armar da ƴan uwar wannan wanda ya shiga bugun ya sabgar. Sai kaji mutum ya ce to ai a ci masa halar na in an ka samu halar a watsar, to an ga ba masa na ba, su daga cikin su ba su ɗauki mahaifansu komi ba. To in kafin ma sai malam wasan iyaka wanda ka ce ma uba ne bai gane ba, baba ba ka ganewa, ba lokacin ku ba ne, an wuce. To balle ga sai malam kuma abin da aka tsoro su ne kuɗin kuma yana da. Akwai wanda ya ji ma wata yarinya nan ta gwalallaje irin darzan na haka ta ni aka ce mata kwabo da aka cewa gaba ta goge kahin jini ya hito akwai ruwa, bayan ruwa irin kamar zuwan nan sai jini ya dara. Ɗauke ta ya kai ta shagon magani, da a fara ya ce a'a ga dai ya azara fa 100,000 bisa ga kantan mai magani, ya ce a jira jinin ya ɗan hito sannan a san wani irin magani za a yi mata. Kaga ya tunkuɗe ta abin da ya kabi ɗa bai samu ba, don haka a ɗan jira har jinin shi da raruha, sannan wannan abin manufa sai za su cika. In an ka wanke kayan jinin ya hito an ka ruhe kenan bai abin da ya tahi bai yi ba. 100,000 gwazo hannu da gwiwa ga yarinya kuma ya aza ya wuce. To kaga in yan mai da wannan kafin magani abokin wannan wata duk kenan sai ya kai kuɗi. Su ko duk ya ide kai ba ka ko ka kiyaye kakka ce yaron nan bai taho ba mai roba roban nan ja dan dana wanda adda ja yanzu to har tunani to amma in za mu gane ka in baka laka ƙwaƙwalwa da wannan kondo zira'i gundulalle ba, za ka kira mara gashi an yi wata haka. Na haɗa muku misalin ga transformer a rubuta danja, to shi an logon su. Bayan roba roban nan suna hawan su kutoci jajaye su ma ba ina kashe ma 'yan kasuwa masu sukuta kasuwa ba, ina da ɗalibi mai sai da sukuta da gyaran su, wallahi suna hawan su duk inda adda nau'in ja suna muradi ne, saboda rai sun suna kada jini ce, kada jini ta ja, kada jini ne. Manzo Allah ya ce ja ja da bakin rawani ma'aikin Allah yana sa su musamman in za shi yaki. Jan rawani da an gane cikin jan rawani to yaki. Jakkala gaba ɗaya ma'aikin Allah ya riƙe ta matsayin musiba. Kuma kalli logo na cross ɗin red cross, ai ba a ce yellow ko white ko blue cross ba, me aka ambata cross. Duk inda kaga za a wata alama dangerous sai ga red color. To waɗannan yaran suna cikin masu wannan musibar da bala'i, ku kiyaye da su. Suna gaisawa da mutum a sabu da ban ce abin musafaha ba, tasafahu tahabbu. Manzo Allah ya ce ku yi musafaha da junan ku, ku so juna, amma kiyayewa za ka musafaha da shi. Ka san masu luwaɗi sun gaisa su ne ma haka ko? To su yanzu suna gaisawa da kai haka, za su gaisa da kai da kyau da kyau, amma wani abu za ka ji bayan kun rabu, wani abu.
Don haka a kiyaye, sun watsu kuma suna cutar da al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi muna maganin su. Wanda Allah ya kawo da Adawa da Samudawa da su Fir'aunu da masu tsauri gare shi cikin al'ummomin da sun ka gabata, wanda sun ka matsa ma annaba da manzanni da al'ummomin su, muna roƙon Allah shi kawo mu da dasuwa, kuma kada musibar su Allah ka bari ta shahe mu. Wanda yake ciki ko wanda a ciki ko mai nuhin shiga, muna roƙon Allah in yana da rabon shiriya Allah ka shirye shi su. In ba su da rabon shiriya, Allahumma kfina sharrahum kuma wa alayka bihim fa innahum la yu'jizunaka. Allah ka ishe mu sharrin su da sharrin duk mai sharri da abin da ba shi ba. Abin da ya sa muka yi ɗanyi tunatarwa akan wannan, saboda mas'ala ce da ta shafi imani. A kun san abubuwa da yawa sun gudana cikin Najeriya ga mu shiru ba mu yi magana ba, amma wannan ita ce mahi girman cutar da ake fuskanta yanzu, kuma mutane ba su kula ba, ba a kiyaye ba. Suna sallah amma ba cikakka ba, ba yadda Allah ya ce a yi suke cikawa ba. Suna mu'amaloli ga sunan iri-iri cikin mutane, amma babban matsala ita ce bala'in da suka kawo ma al'ummar manzon Allah. Allah ya kare mu, ya kare iyalanmu da ƴaƴanmu da masoyanmu, su da a cikin Allah ya raba su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.